Maza, kai ne kana da yarinyanka, sai ta nuna maka cewa a rabu, ko kuma ita ta ajiye soyayya, za ta tafi makaranta ko ya ne, tana gaya maka, me ya kamata ka yi? Kawai ka ce mata ba damuwa, kar ka yi musu da ita, kar ka zage ta, kar ka roƙe ta, kar ka yi komai. Kawai ka ce mata alhamdulillah, ba damuwa, za ki iya tafiya, you understand? Za a iya rabuwa, ba damuwa. Ita mace tana son namijin da bai depending on her ba, bai damu da ita ba, understand? Idan ka nuna cewa kai ka depending on her, to za ta rabu da kai. Kana gaggawa, kana roƙonta, me ka mata ne? Dan Allah ki haƙuri, yanzu zaki bar ni, ai ba zan iya tafiya. To daga lokacin baka da daraja, baka da mutunci a gunta, ba ta girmama ka ba kuma. Amma lokacin da ta ce za ta tafi, ba damuwa, ka ce da murmushi ma a fuskanka, ka ce ba damuwa, ai ba damuwa, ka nuna cewa kai to test ne, tana testing ɗinka ne, tana so ta gane wani irin namiji ne kai. Kai alpha ne kai, kana as in baka tsoron a rabu, you understand? Ka nuna cewa kai kana da options kenan, to ba ta rabu da kai ba. Ta gane cewa wannan namiji ne, sunan shi namiji da ya wanda zai roƙe ta kuma yana begging ɗinta, yana roƙonta, yana kuka, yana tunani, shi kuma za ta rabu da shi. Yana da halin simpanci, simp ne, to ba ta iya zama da simp ba. Za ta ce irin wannan, a wannan bai da option, wannan ba mace da za ta so shi ma wannan, saboda me? Yana da emotions, you understand? Yana showing emotions nashi. Ta kuma mace ba ta son mutumin da zai showing rauninsa, you understand? Ba ta iya zama da kai ba. Amma lokacin da ya ce a gaskiya ita ya kamata a ajiye soyayyan nan, ita yanzu ba ta sha'awan soyayya, ka ce ba damuwa, alhamdulillah, duk abin da zuciya ki ya raya miki, to ni ma ina goyon bayan shi. Har ce kai, wannan ashe namiji ne, wannan ashe sunan namiji ne, ya amsa sunan shi namiji ne, ashe wannan ba mace bane, ashe wannan baya tsoron a rabu, ai ba zan iya rabuwa da shi ba. A'a, to ai irin namijin da nake so kenan, namijin da bai depending on me ba, you understand? You understand? Ka nuna cewa za ka iya rayuwa ba da ita, ko ba ta nan za ka iya rayuwa ban da ita, to hankalinta zai tashi. Amma kawai kai na nuna cewa za a rabu, ka ringa damunta da waya, ka ringa damunta da chatting, ka ringa bombarding ɗinta da message, ka ringa kiranta, ka ringa samun ƙawayenta kana roƙon su su roƙe ta, ka ringa samun sisters nasu su ringa roƙonta, ka je ka samu maman ta roƙe ta. Ina value kuma? Ko an dawo ba za ka yi value ba, ba za ka yi daraja ba, ba ta ƙara ganin ka da mutunci ba, kuma ta daina girmama ka. Idan ko mace ba ta girmama ka, ba ta son ka. Girmamawa shine soyayya a gun mace. Da zaran mace ta rena ka, soyayya ya ƙare murus, baka da wani kima kuma da mutunci a ido.